Hutubar mu a yau na ƙara jaddada mana muhimmancin addu'a, muhimmancin addu'a wanda yinsa na kau da bala'o'i daban-daban. Idan mutum na addu'a, a dalilin haka sai Allah madaukakin sarki ya ringa kau da dukkanin bala'o'i daga gare shi. Don haka kara mu yi kasala, kara mu ja da baya, mu koma ga Allah madaukakin sarki, mu ci gaba da roƙonsa, mu gabatar masa da bukatunmu, mu kai kukanmu fadar Allah madaukakin sarki. Tabbas Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai share mana hawaye. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ya ku ‘yan masu girma. Hakika jin tsoron Allah madaukakin sarki na jawo dukkanin alkhairai, yana kuma tunkuɗe dukkanin sharri. Duk wanda ya ji tsoron Allah madaukakin sarki, Allah zai sanya masa mafita daga cikin al'amuransa na kunci da damuwa, sannan kuma ya azarta shi ta inda baya tsammani. Haka Allah da kansa ya gaya mana. Idan har mutum yana ganin cewa yana cikin wani yanayi na kunci da damuwa da takura, to ya sanya tsoron Allah madaukakin sarki a gaba. Allah ya yi alkawari: wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Koma ga Allah, mayar da al'amarinka gabaki ɗaya da Allah madaukakin sarki, zai sama ma mafita, kamar yadda muke kai kukanmu gare shi. Ya Allah madaukakin sarki, ga mu mu bayinka ne, ka halicce mu, ka sanya mu a wannan ƙasar mai albarka, ƙasar Najeriya, ka jarrabe mu da jarabawoyi daban-daban, ka sama mana mafita, ka fidda mu daga waɗannan yanayin na takura da kunci, wasu da hannayenmu ne suka jawo, wasu don abin da wasu daga cikin wawaye mu ke aikata mu. Ya Allah, ka fidda mu, ka yi mana mafita daga gare su, ka azurta mu da arziki mai yawa kare akan wanda kai mana. Lallai ba za mu butulce baya Allah madaukakin sarki ba. Abin da ka rage ma ɗan Najeriya a Najeriya, komai ya Allah sai da ka sama mana su a nan ƙasar mu a Najeriya, ba sai ma an fita waje neman su ba. Komai da dan adam ke da buƙatar su na rayuwa da ci gaba, ya Allah ka yi mana su a nan ƙasar. Amma akwai ɗan kadan da Allah madaukakin sarki ka jarrabe mu da su. Ya Allah, ka nufi ka jarrabe mu da su, ya Allah ka yi mana maganin su. Ba mu san su ba, ka fi mu sanin waɗannan da suke ainihin jarrabawa ne gare mu. Ya Allah, ka yi mana maganin su. Mu kuma mu kara jaddada tsoron Allah madaukakin sarki a cikin zukatanmu, mu koma gare shi, mu yi ta'adda'a. Tabbas Allah zai mana maganin su, yi mana mafita daga gare su, don ba wanda ya gagari Allah, babu kuma abin da ya fi ƙarfin Allah madaukakin sarki. Ya yi da Fir'auna, ya yi maganin su Fir'auna, ya yi maganin Adawa, ya yi maganin Samudawa. Fir'aunan ma da ke ganin kansa cewa shi in ma ne yanzu Allah ne, shi akwai wani ma wanda ake ce ma Allah ba shi ba? To ne Allah yi maganinsa, balle kuma wanda aka dan ba ijiyar wani kaso ban kasa. Duk wanda yake mata Allah ya mana maganinsa. Lokacin sarki ne alkhairai za su ringa ɓuɓɓulowa ta ko'ina, a ringa kuma ba da kariya. Allah na kakkare mu daga bala'o'i da Fitintinu daban-daban. Idan mutum na tare da tsoron Allah, lallai alkhairin duniya da na lafira ya gama samu. Allah ya tabbatar mana da haka. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ya ku ƴan masu girma, ku gode masa hakikanin godiya. Yayi alkawari zai amsa ma addu'o'inku, zai kuma tausaya ma masu rauninku, ya kuma kwaranye bakin ciki daga gare ku, ya kawo maku gudunmawa da agaji a duk wata bala'i faɗo maku. Ku kasance bayan Allah masu godiya, wanda ‘yan kadan ne za ka samu daga cikin bayan Allah waɗanda suke godiya. Ya ku ‘yan uwa masu girma, lallai Allah ya mana umarni da mu roke shi, mu roke shi. Umarni ya yi mana, ya kuma yi mana alkawalin zai amsa mana idan har muka roke shi. Haka Allah ya mana: wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku yana cewa ku roke ni, astajib lakum, zan amsa maku. Dan haka ga Allah mana mafita na kai kukanmu gare shi. Ya ku ƴan uwa masu girma, mu roke shi, mu kai damuwoyinmu ga fadarsa. Ba ma buƙatar wani lauya, ba ma buƙatar wani ya zame mana tsani tsakanin da fadar. Mu kai kukanmu, bukatunmu gare shi. Lallai alƙawari ne Allah madaukakin sarki yayi zai ansa mana, kamar yadda yayi tattali na hukuma mai radadi da azaba na wulakanci wanda yake girman kai bar da roƙon Allah madaukakin sarki. Duk wanda baya roƙon Allah yana kuma hakan ne don girman kai, Allah mai cewa ya masa na azaba mai radadi, azaba na wulakanci. Innal ladina yastakbiruna an ibadati, wa'annan kuma da suke girman kai ga roƙona, ga bauta mani, in ji Allah madaukakin sarki, sai da kuluna jahannam dafirin. Allah ya ce da sannu za su shiga wutan jahannama a wulakance. Abu Huraira an ruwaito daga gare shi ya ce manzo kira shi Allah su tabbata a gare shi na ya ce, duk da baya roƙon Allah madaukakin sarki, to Allah sai ya ringa hushi da bawan nan. Haka za ka ga mutum ga dama maki daban-daban da yawa da zai kai kukansa ga Allah madaukakin sarki, ya je can fara ya tare, amma ya ki zuwa, sai ya zo ya rataye zuciyarsa ga wani cewa sai dai wani, sai dai wani, sai dai wani. Bin sababi laifi ba ne, amma kada ka bar roƙon Allah don kana ganin wani da wani da wani. Fara kai kukanka ga Allah. In har Allah ya sanya su in ne za su zama sanadiyar biya maka bukatun, fa biha wa ni'ma. Shi yasa duk lokacin da suka hana ka, sai ka ji haushi, sai ka ji haushi. Allah kuma na ansa addu'a ne na hanyoyi guda uku. Ko dai abun nan da ka roka ya biya ya baka shi, in yana ganin hakan alkhairi gare ka, ko kuma in yana ganin hakan ba alkhairi ba ne, addu'an nan da kai ba zai tafi ba a banza, sai Allah kuma ya kau da wata fitina da bala'i daga gare ka a dalilin wannan addu'a. Sai wani lokaci ka ga wata bala'i kuna da yawa, amma sai wani ne kada ya tsira, sai kai maka yi ta mamakin menene kai da hakan. Kila wani addu'a ne kai a can baya Allah ya amsa maka, amma biya maka abun can da ka roke shi ba, bai baka su ba, sai ya yi maka musanyarsa da wannan a yanzu. Ta biyu. Na uku, ya ki baka abin da ka roke shi, ya jarrabe ka da wata fitina, amma kuma addu'an nan da kai Sai ya ijiye maka shi cikin taskar kyawawan ayyukanka da za ka a gobe kiyama. Sai mu ɗan adam in ya je aka nuna masa ladar addu'o'in da ya yi ta yi ba an sa masa ba, sai ya gwammace duniyan nan baka an samu kowane addu'a nawa ba, da ka ijiye min har yau don yawan. To kaga hanyoyin kenan guda uku. Da haka babu bawa da zai yi addu'a yayi hasara. Tabewa ne ka bar roƙon Allah madaukakin sarki. Shi yasa cikin wannan hadisi na Abu Huraira, Ubangiji subhanahu wata'ala yana hushi da bawa wanda baya roƙonsa. Ku roƙi Allah madaukakin sarki, ku nemi biyan bukatunku daga gare shi, ƙaramin da babban, na kusan da na nesa, duk ku kai wa Allah madaukakin sarki. Kamar yadda mun kai roƙonmu da bukatunmu ga fadar Allah madaukakin sarki, bukatun ko ɗaya wato daidaikunmu, kowa da irin abin da ke damunsa, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Abin da kuma ke damunmu a matsayinmu na 'yan ƙasa, ya Allah ka fi mu sani su. Daga ciki akwai al'amarin tsaro, daga ciki mugaye mugaye wasu daga cikin shugabanninmu, ya Allah ka mana maganin su. Al'amarin gabaki ɗaya na hannun Allah ne. Duk abin da Allah ya ba ma bawa ba wanda zai iya hanawa. Duk abin da kuma Allah madaukakin sarki ya hana ma bawa ba wanda kuma ya isa ya ce dole sai bawan nan ya sami abin nan. Idan har Allah ya yi nufin bawa ya jarrabe shi da wata cuta, to babu wanda zai kwaranye masa wannan sai shi. Idan kuma ya nufi bawa da alkhairi, to babu wanda kuma ya isa ya yi katange bawan da samun wannan alkhairi. Ku roki Allah madaukakin sarki dukkanin al'amuranku, domin Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana ƙaunar mai roƙonsa ya biya masa bukatunsa. Allah mai yawan kyauta ne, kyautan da baya misaltuwa. Kowa ya je ya roka ya biya masa, ba wani abu ba ne a wajen Allah madaukakin sarki. Hannayensa kullum a buɗe suke, ko da yaushe ka roka ya biya ma. Bal yadahu mabsuutatan yunfiqu ne yasha. Hannayen Allah a buɗe suke, yana bayarwa yadda yake so. Kuma shi yasa zaka ga wanda ba mumini ba, ba musulmi ba ma, ka ji irin su wancan da ake ambata sunayensu, su waye ne? Irin su Brigade ko da su Brigade da su wane ne? Brigade, Brigade ake cewa ko wane ne? Gate, gate ne ko gate ne ake cewa, da ire-irensu. Kaga Allah mai kasafta yadda ya so ne. Idan har biyayya da imani ne ke sa mutum ya zama mai dukiya, kaga an gama samu. Amma sai a yi raba, ya ba ma wa'ancan, ya kuma ba ma musulmai. Yunfiku kaifa yasha. Kai idan har Allah zai ba wanda ba musulmi ba, wanda bai kai ka gata ba a fadarsa, to kai kuma mai gata a fadarsa me zai hana ka roƙonsa kai mai baka? Mu roƙe shi ya ba mu, in ya tashi ba kuma ya ba mu waɗanne masu amfani, don wasu ya ba su kuma zai zame masu alakakai kuma a gobe kiyama. Wasu ya ba su amma zai zame masu damuwa kuma a gobe kiyama. Ga arzikin amma suna wa Allah soge, ga arzikin suna wa kansu rowa. Ya ku yawa masu girma, ku roki Allah komai, kada ku rage komai na alkhairi, ku roke shi, ku nemi tsari daga gare shi daga komai. In Allah ya baka kariya, ba wanda ya isa kuma ya cutar da kai. Addu'an nan Da kuke gani da roƙon Allah nan da kuke gani, shi ne fa ya fi komai magani. Kai, addu'a makiyin bala'o'i ne, takobi ne na tsara kowane irin bala'i da zai tunkaro mutum. Ubangiji subhanahu wata'ala a dalilin addu'a ya yaye wa mutum bakin ciki, ya yaye wa mutum damuwa da a dalilin addu'a. Allah madaukakin sarki a dalilin addu'a ya hana saukar fitinar da bala'in ma. Ke kira mu koma ga Allah, mu ci gaba da roƙonsa. Zukatanmu gaba ɗaya na tsakanin yatsun Allah madaukakin sarki ne guda biyu. Duk wanda yake ji a yau da matsayi da bai son shauraran wa'inda yake mulka, zuciyarsa na tsakanin yatsun Allah ne. Sai Allah ya murda shi a kan rashin sonsa, ya dawo ya yi abin da talakawan ke kuma so. Wancan abin da kuma yake tunkara, yake kallo, Allah kuma ya hana shi, ba yadda ya iya. Ba gashi Allah ya hana wasu ba a yanzu? Lafiyan da ya baka kai ya hana su. Idan da suna yana yiwuwa duk abin da ke tare da su za su iya bayar da shi don a ba su lafiya nan da kai kake da shi, amma ba zai yi ba. Kaga mutum yanzu yana tafiya, ya nemi ya faɗi a tafiya kawai, ya nemi ya faɗi, amma ya ce yana gaisawa ne ma menene kuma. Wai girmamawa ce ga menene, ga menene, demokradiya ko? Ya ku ƴan masu girma, daga cikin ladubban addu'a shine bawa ya tsarkake zuciyarsa, kada ya kira kowa sai Allah madaukakin sarki shi kadai, kada ya hada shi da kowa, kada yi tarayya da shi, kamar yadda Allah da kansa ya yi umarni da hakan: lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Haka nan kuma daga cikin ladubban addu'a, mutum zai iya riƙe sunayen Allah madaukakin sarki kawai ya ci gaba da mai kirari da sunayensa, yana mai kirari da siffofinsa, yana gode masa, yana yabansa, domin Allah da kansa ya yi umarni da haka: walillahi al-asma'ul husna, sai ce ne fada'uhu biha, ku mun kirari da sunaye kyawawa. Idan mun kirari sai mu biye ma kirari nan da roƙon. Daga cikin ladubban addu'a, idan ka tashi addu'a ka roƙi Allah alkhairi, sannan kuma ka nemi kariya daga sharrora da fitintinu da ka sani da wanda baka sani ba. Haka nan kuma kar mutum ya roƙi Allah ya ce yanzu nake so a biya min. Ba wa Allah tilas, ba wa Allah madaukakin sarki tilas. In ka roke shi, ba shi shi ya yanke hukunci wani lokaci ne ya dace. Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da Imam Muslim ya ruwaito yake cewa Allah na ansawa bawa addu'ansa ne matuƙar bawan nan bai roki wani abu na sabo ba ko na laifi ba, kuma bai kasance cikin wato baya yanke zumunta, baya yanke zumunci. Haka nan idan har bawan nan baya nema a gaggauta biya masa buƙata, ya ce ina ta roƙon Allah, to tun shekara nawa nake ta roƙon shi hada ni da wani, wani lokaci ma da ni da shi, amma ba na samun damar wani magana. A wani ya yi gajeren haƙuri kenan. Ba Allah madaukakin sarki wato tilasta shi da cewa ya gaggauta amsa ka abin da kake shi da shi. Ya ku yawa masu girma, Roƙon Allah madaukakin sarki a lokacin tsanani da kuma lokacin da kuke cikin wadata, lokacin farin ciki da kuma lokacin da kuke cikin tsanani na rayuwa da takura, domin addu'a ibada ce babba wanda Allah madaukakin sarki duk mai yin sa yana kara mai daraja, yana kara ɗaukaka shi. Haka nan kuma Allah yana kankarewa mai addu'a kurakuransa a dalilin addu'an nan. Sannan a ƙarshe Ubangiji subhanahu wata'ala ya sadar da shi ga abin da ya roƙa, ko kai tsaye ko a kakkaice, ko kai tsaye ko a kakkaice. Amma addu'an bawa baya tafiya haka nan ba tare da Allah madaukakin sarki ya amsa ba. Daga ciki abin da ya kamata mu lura da shi shine wasiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawa Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa ya kai Abdullahi bin Abbas, ta'arraf ala ya'rifuka fi shidda. Lokacin da kake cikin walwala, ba komai a gabanka a yanzu na damuwa, to ka dukufa, ka san da Allah ne ya ma wannan budin, ka san da Allah ne ya maka arzikin wannan yanayin da kake ciki a yanzu. Wancan lokacin da in har ya tashi ya yi nufin jarrabanka, shi kuma sai ya san da kai cewa lokacin da kake cikin hali na walwala ka tuna da shi, yanzu nan kuma shi ma sai ya tausaya maka, ya sauƙaƙe maka yanayin da kake ciki. Amma a mafiya yawan lokuta, mu mafiya yawa mu ba mu sanin Allah sai na cikin wani yanayi na takura, na fitina, na wahala. Amma kuma da zarar Allah madaukakin sarki ya yayewa mutum, ya yayewa bawa wannan yanayin, sai bawa kuma ya koma gidan jiya, ya manta da Allah madaukakin sarki. Ka ce kamar kafiran farko ne, haka tabi'ansu yake. Ya ku masu bukatu da yawa, ku nufaci Allah da su, ku nemi lokutan karɓar addu'a. Daga ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin cewa a ranar Juma'a akwai wata sa'a wanda duk ya yi dace da lokacin nan, duk abin da ya roki Allah sai an biya masa shi. To ne sa'a ce? Wasu suka ce bayan sallar la'asar, wasu suka ce a'a, lokacin da aka shigo masallaci ana jiran liman, wasu suka ce a'a, wasu suka ce kaza, wasu suka ce kaza. To sai aka bar abun a buɗe. Da a ce an ambata mana lokacin nan, ina ganin lokacin na yi ka shigo masallaci sai ka kasa samun inda ma za ka ijiye kafanka ba, ko ba haka ba ne? Amma Allah ya bar abun a buɗe, ba ce maka lokaci kaza ba ne, ana kiranka ne cewa kenan ranar Juma'a yini ne mai cike da albarka, ka dukufa, ka dukufa, ka himmantu wajen roƙon Allah madaukakin sarki, wajen gabatar masa da bukatunka. Kenan dukkanin lokutan ranakun Juma'a masu tsada, kawai da kana bakin kasuwancinka ne, ci gaba da roƙon Allah madaukakin sarki. Daga cikin lokutan masu tsadar, in an kasafta dare gida uku, kashi na ƙarshe wanda shi sai fitowa alfijir, lokacin da minshari yawa wasu katutu, lokacin da ana kada iskan nan mai sanyi, miƙe tafi, lokacin Allah madaukakin sarki ya dawo sama na farko yake kira, ina masu bukatu na biya musu, ina na masu neman yafiya na na yafe masu, ina masu kaza na masu. A lokacin ne kai kuma ka dukufa kana ta bacci, sallah asubahi ma ikama nake ta da kai. Wasu sallah asubahi ma sai idan ranar ta fito, zafin ranar ke ta da su cewa gari ya waye.
Daga cikin lokutan masu tsada, abin da ke kasancewa tsakanin azan wal iqama. Kaga mafiya yawan mu dai a nan an saba kiran sallah sai a bada 'yan mintoci kamar 10 da ta da ikama. Wannan lokacin mai tsada ne. A daidai lokacin ne kuma wasu suna can ana dandalin hira, ba za a ma yin alwala ma sai an ji an tada ikama, sai kaga mutane suna guje-guje, an sa liman ya sa dogon sura. Kaga mutum a guje zai shigo masallaci, ya je ma ya hadu da sahu ya gagara. In ka shigo masallaci kaga wani yana can, wancan yana can, wancan yana can, liman yana dawo tasowa daga ruku'i, kaga mutane suna ta rawo, za a ji a riski sahu. Can farko ba wanda ya sa ka tsayawa a can, babu. Manzala sallam cewa yayi in har an tada ikama ku yi tafiya cikin tsanaki da kwanciyar hankali ku je ku riski sallah. Abinda kuka samu da neman ku bi, wanda kuma ba ku samu ba ya kubuce maku ku cika. Amma kaga wani ya shigo ya hadu da sahu ba natsuwa, yana ta nishi, ba wanda ya aike ka wannan. To ina ma a ce lokacin da aka kira sallah mutum ya taho, ya yi alola, ya yi nafila, ya zauna a masallaci yana jiran a tada sallah, ya ci gaba da zuba addu'o'i da zuba bukatunsa lokacin yana fadan Allah madaukakin sarki. Lokaci ne na karban addu'a ya ku yawa masu girma, da kuma shauran lokuta da waɗansu hadisai suka zo a aka ayyana su na yin addu'o'i. Ya ku uwa masu girma, ku roki Allah madaukakin sarki a daidai lokacin da zukatunku suna nan, ba mutum yana roƙon Allah zuciyarsa kuma na rataye ga wani waje ba, a'a yana nan khashiyatan, ya kaskan da kansa, ya mayar da kansa kamar yadda yake bawa ga Allah, ba tare da wani girman kai ba. Ku roki Allah madaukakin sarki da zuciyar za a amsa raghabatan wa rahbatan. Sai ta bar ma Allah kayansa, ku yaba ma Allah madaukakin sarki, ku masa kayan, ku masa kirari. A yayin da mutum yake roƙon Allah madaukakin sarki, ana so kuma ya ci gaba da sallam salati. Duk addu'an da za ka yi, bude da salat da wa manzala sallam salati, karasa addu'ar da wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam salati. Ku kyautata tunaninku ga Allah madaukakin sarki, ku kyautata tunaninku ga Allah madaukakin sarki cewa shi in ne mai biya ma bukata, ba wani ba, ba wani ba. Shi yasa in ka samu Allah ne, in ka rasa kuma wane ne? Allah ne. Amma wajibi ne kuma ka roke shi, ku yi burin samu alkhairai daga gare shi. Ya ku yan uwa masu girma, idan har daga cikin wayannan ababen da kutuba ta samar mutum ya kula da su, ka kula da lokutan da za ka yi addu'a, ka kula da abincinka da kake ci, da kayan da kake sawa daga wannan ne, daga halas ne ko daga haramun ne. Domin daga cikin ababen da kan sanya addu'an ba a karba, cin in ya zama haramun, shan in ya zama mai haramun, tufafi mai suka zama daga haramun, to ba yadda za a yi addu'an nan ka sa rai a karba maka. Duk wayannan sai ka ga wani sai ya zo da wani ya ce to masu cin haramun yan corruption ɗin nan ba gashi nan ma kuma suna ta kara samun ci ga wallahi halaka ne. Istidraji ne Allah yake masu su. Kada ka ce wani ai yana karba kuma yana ta samun ci gaba, ba dole ba ne kai in ka karba ya zama maka alkhairi, kai ma shi hasara ne, kai ma hasara ne. Mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, mu ringa mai da al'amuran mu gare shi. Allah madaukakin sarki ya amsa mana addu'o'in mu, Allah ya sa mun dace. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين.